Ku yi haƙuri. So na yi posting yanzu, na yi wani magana. So na ga mutane kuna ta gaggaya min maganganu, kuna suka na. Har ma ta kai ga abin da ba na yi na zo ina yi wai har ina ba ku amsa. So abin da nake so ku fahimta a nan shine, duk macen da ta ce tana son kishiya ko tana so ta ji amma wata tata ta jikinta ko 'yar uwarta ko yayarta ko ƙanwarta ko waye ɗinta ta ji an mata kishiya, babu mai son wannan abu. Amma ko babu wani ɗan halak wanda an haife shi ta hanyar aure zai ce baya son a raya sunna, babu shi, babu shi, sai dai jahili wanda bai san me yake ba. So abin da nake so ku gane a nan shine, Safiya 'yar uwata ce ta jini, don ce muku mamana ne, tunda ƙanwar mamana ne. Ita kuma Safira, tun kamun su fara soyayya Ahmed da Safiya, ni Safira tana burge ni da gaske. Tana burge ni saboda irin ba ruwanta, shiru-shiru, irin kawai da irin tana burge ni sosai. So kuma sai aka zo da magana aure. And then kusan me ya faru lokacin auren. So ni yanzu ba wai ina wai nuna rashin jin daɗi na ba ne. Na rantse da Allah har raina na ji daɗin auren nan saboda raya sunna aka yi. Ni kuma ba na iya aibata wai raya sunna ko kuma in faɗi wani abu akan an raya sunna. Ba na iyawa. Kowa ya zo ya same ni ce na son wance ko na san wani halin ta mara kyau, zan ce tana da hali mai kyau. Ni ban yadda da abin da zai sa in zo faɗi wani abu da zai hana raya sunna ba. Ban san, ban iya ba. So abin da nake so ku sani a nan shine, ba baƙin ciki muke ba. Wallahi, wallahi farin ciki muke saboda an auro wacce ma muka sani. Kuma wacce muka sanin already mun daɗe da sanin su tare. To akan ya ɗauko wata sabuwa wanda ba mu san ta ba, ba mu san halinta ba, ba mu san daga ina take ba, gwara da ya auri Safira. Saboda adalci, ni mace ce, ni mace ce. Dole, dole, dole zan ji zafi irin idan ni aka wa abin da aka wa Safira. Kun gane? Kana tare da namiji kana soyayya da shi almost 6 years kuna tare kuna soyayya. Rana ɗaya zo ya aure. Kun ga, kun san me shekara 6 ana soyayya kuwa? Kun yi shekara 2 da namiji ma kuna soyayya, yaya? In ya aure ya kike ji, ballantana shekara 6. So ni wallahi har raina ni bana baƙin ciki. Kuma farin ciki nake, kuma na tabbata ita ma Safiya zafi ne kawai dai dole. Kai ba mace ne fa da ma fa za a ce ma fa ba za ta zafi za mata kishiya ba. Sai dai ta danne. Safiya tana da haƙuri. Inda ni ne da zai na na haukace. Wallahi. To, na haka da Allah masu zagi ku daina. Ni mace ce, da Safiya da Safira duk mata ne, kuma babu wacce zan so a mata abin da bai dace ba. Kun gane? Da haka ne ina musu fatan alkhairi, kuma dan Allah dan Annabi ku daina wani addu'a. Idan za ku yi addu'a, ku musu addu'a Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya zaunar da su lafiya, shi ma su ba shi farin cikin da ya cancanta. Amma ku zo kuna wasu maganganu duk bai dace ba. Da Allah ku daina, ba girman ku ba ne. So da haka ku masu cewa annoying lokacin da aka yi auren Safiya. So ya kuke so mu kan mu yi farin ciki? Yar uwanmu za ta yi aure. Na ji zafi abin da aka wa Safira a lokacin, saboda har magana mun yi da Ahmad. So irin yanzu kuma Allah ya yi ba a lokacin za a yi auren ba, sai ya yi auri Safiya sannan zai auri Safira. Ina so ku ringa gane wannan. Ku ringa sa tauhidi a abubuwanku. Kun gane? Ku daina amfani da kawai abin da ya zo muku kai. Ku daina amfani da shi. Da Allah. A kiyaye. Haka ina musu farin ciki. Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma ku da kuke ta wannan abun, ku daina. Dan Allah, Safira bata ma san kuna yi ba. Dan Allah ku daina. Kuna zubar da mutuncin ku ne ba. Kuna zubarwa. Bata san ma kuna yi ba fa. To da Allah da Annabi ku daina. Mun san da aure tun kamun yanzu.
Ku ne sai yanzu kuke sani da aure. Ku aka bari a media kuke ta, shin da gaske ne Safira ta aure Safi Ahmad? Mu mun riga mun san da already, mun san cewa za a yi tun ba yau ba. Tun last year na san da maganar auren nan. So don haka ku ne aka bari da surutun media. Allah ya kiyaye. Bye.